Abin da ake gudu guda ɗaya a zawarci shine akwai wasu abubuwa da za ki tashi kina budurwa, idan aka aurar da ke a wannan lokacin za ki je ki san su a gidan mijinki. Idan kuma Allah ya yi kika rabu da ke da mijinki kika dawo gida, to ba kowace mace ce take iya haƙuri da wannan abin ta kiyaye mutuncinta ba. Idan kika dawo gaban iyayenki, aure kin riga kin saba da shi, kin riga kin san ɗa namiji. To idan kika fito, in ba Allah ne ya tsare imaninki da mutuncinki ba, ba lallai ki iya killace kanki ba. Shi yasa ake cewa kowace mace da wuya da daɗi ta yi haƙuri ta zauna a ɗakin mijinta. Idan kika fito kin riga kin yi sabo da wannan abin, kin fito babu miji, shikenan sai ki fara hangen abin da yake waje. Bari in je so ɗaya, zan je in kula namiji in daina. Kina farawa so ɗaya, kamar shaye-shaye wannan sabgar take. Kina farawa so ɗaya, shikenan kin faɗa kamar ƙungiyar kwantizin ne, kin riga kin shiga. In ba Allah ne ya yi da sauran imanin ki ba, kin dinga yi kenan. Shi yasa kowane lokaci ake cewa mace ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta. Babu abu mai mutunci a duniya kamar aure. Ko yaushe muna tunatar muku mata, wallahi babu abu mai mutunci da daraja kamar aure. Idan kina gidan aurenki, kowa zai miki kallon daraja da mutunci. Idan kika fito kina zawarci, ko da wannan abun ba halayyanki ba ne ba, kowane kare da doki ya haɗu da ke zai ce miki, "Dan Allah, yaushe za mu haɗu?" Wannan kalmar ta fi kowace kalma ciwo a dukka gurin bazawarar da take da mutunci a idon duniya. Namiji baki san shi ba, bai san ki ba, yana haɗuwa da ke kawai zai ce miki, "Wai ya za a yi mu haɗu? Ya za a yi mu haɗu?" Kowace mace da irin tarbiyyar da ta samu a gidanta. Ba kowace mace ce in tana zawarci take fita waje ta kula ɗa namiji a titi ba. Mu koyaushe addu'ar da muke yi, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana imaninmu. Idan kina zawarci kina da 'ya'ya, to ki ta addu'a Allah ya fitar da ke daga sharrin mazan zamani da suke titi. Kar ku manta fa, sometimes suna killace matansu a gida, su fito suna neman zawarawa a titi. Wani lokaci ma har da 'yan matan da ba su da tarbiyya. Ko yaushe addu'ar da muke yi, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana kanmu, sannan ka tsare mana 'ya'yanmu. Allah ka tsare mu da ruɗin zamani. Allah ka sa mu tsira da mutuncinmu. Allah ka sa kar mu manta tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu a baya. Allah ya datar da mu. Kowace mace ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta zauna a gidan mijinta. Wallahi tallahi, in ba Allah ya tsare miki imaninki ba, ba za ki fito ki zawarci ba, ba ki leƙa can ba, ba ki leƙa can ba. Allah ya shiryi kowa, Allah ya zaunar da wa'inda suke da aure a gidan mazajensu. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajen ku, a yi ta haƙuri. Duk wanda ka ji an ce ya yi haƙuri, duk wanda ka ji an ce ya yi haƙuri, mai ƙaunarka ne fa zai ce ka yi haƙuri, saboda ba a son ku fito ku fuskanci abin da yake waje. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da ku.